Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 12 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta nuna jin daɗin ta da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi, wato ta yi na shari'ar masarautar Kano da ta shafi Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Babban lauyan gwamnatin Kano kuma kwamishinan shari'a, Barista Haruna Dederi ne ya bayyana hakan a jiya Asabar a yayin ganawa da manema labarai. Kwamishinan ya kuma bayyana hukuncin a matsayin babban nasara a ɓangaren shari'a. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS haɗin gwiwa da wasu jami'an tsaro sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane huɗu da aka yi garkuwa da su a jihar Sokoto. Hukumomin sun samu nasarar ne a wani sumame da suka kai sansanin 'yan ta'adda da ke jihar ta Sokoto. Rundunar Sojin Najeriya ta baiwa jami'an Operation Fansan Yamma umarnin kawar da 'yan ƙungiyar Lakurawa a faɗin ƙasar. Kwamandan rundunar haɗin gwiwa da ke kula da yankin Arewa maso Yamma, Olayinka Soleye ne ya bayyana hakan, wato ya baiwa jami'an umarnin a lokacin da ya kai ziyara jihar ta Sokoto. Ya ce jami'an za su kawar da 'yan ta'addan ne bisa jajircewarsu. Wani jigo a jam'iyyar PDP a jihar Abia, Chief Calvin Jumbo Onoma, ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa APC a jihar. Shugaban jam'iyyar APC ta jihar ta Abia, Kingsley Ononobo ne ya tarbi Jumbo tare da magoya bayansa 6,000. A nan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Cross River ta kama wani matashi mai shekaru 29 bisa zarginsa da ake yi da hallaka mahaifiyarsa a ƙauyen Bitirko da ke ƙaramar hukumar Boki ta jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Irene Obote, ta tabbatar da faruwar lamarin tare da kama wanda ake zargi, inda ta ce matashin ya hallaka mahaifiyar tasa ne domin yin tsafi da wasu sassan jikinta. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake.